Barkanmu da kasancewa da tasharmu ta Arewa FM. Ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun labaranmu a koda yaushe. Wasu manya-manyan mawaƙa, ko kuma na ce wasu fitattun mawaƙa su uku, wanda suka buƙaci talakawa su haɗa kuɗi ₦1,000 domin waƙe wasu fitattun 'yan siyasa su ma har guda uku, kuma masu faɗa a ji a cikin wannan ƙasa tamu. Daga cikinsu waɗanda za a waƙe ɗin har da mai girma shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari. Domin jin cikakkun labaran da kuma ganin waɗannan mawaƙan guda uku da kuma sanin ragowar manyan 'yan siyasar da za a yi wa waƙar, sai ku ci gaba da kasancewa da Umaima Sani Abdulmumini tare da muryar BBC.
Cikinku, wane ne zai iya tura mawaƙi kuɗi don kawai yawan wani ɗan siyasa waƙa? Rarara ya ce talakawa masoyan Buhari su tura masa kuɗi. Su kuma masoyan Atiku Abubakar, Adam Zango ne ya fito ya ce su miƙo masa nasu kuɗin. Akwai kuma Abubakar Sani da shi ma ya nema a tura masa don waƙe Kwankwaso. Wai kuɗi masu gida rana. To amma hakan zai yiwu a wannan maran da ake ƙoƙarin neman abin kaiwa bakin salati? Yanzu kuma da tafiya ta fara nisa, mota ta ɗau hanya, direba ya gama sauya giya, sannan mawaƙa su fito suna neman kuɗi da za a yi wa waɗannan hamshaƙan 'yan siyasa waƙa? Abin tambaya a nan shine, waɗannan manyan mutanen da za a yi wa waƙa, shin talaka ne ya kamata ya ba da kuɗinsa don musu waƙa, ko kuwa su ya kamata su ɗau nauyin abinsu da kansu? Amma dai ra'ayi riga, shan koko ɗaukar rai. Alal misali, mawaƙin da ya buƙaci a tara masa 1,000. Idan fa talakawa 100,000 suka tara masa 1,000, ana fa maganar miliyan 100 fa kenan a ƙasa. Taɓɗija. Ashe dai talakawan nan da ake gani ba a bakin komai suke ba, suna da tasu ranar. Wataƙila ma za su iya ɗaukar nauyin takarar wani mutum da ba shi da ko sisi, ko kuma su magance wa kansu wata matsala da ta addabe su. Kamar yadda wasu mata a wani ƙauyen jihar Jigawa suka yi kukan kura, suka yi karo-karo na naira dubu-dubu, suka saya wa kansu motar da za ta kai su asibiti lokacin da suke naƙuda. Ashe idan talakawa suka haɗa hannu wuri guda, za su iya kawo sauyin da ake buƙata da kuma taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban kansu da ma ƙasa baki ɗaya. Bari dai mu koma kan batun kuɗin da mawaƙan nan suke neman talaka su tara musu. Shin wai me za a yi da waɗannan kuɗi? Marasa lafiya za a kai wa agaji? Ko ɗaukar nauyin karatun yaran talakawa za a yi? Ko kwa dai sun tashi kawai a matsayin ladan waƙa? Muna dakon ra'ayoyinku dai a comment section.